Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama qala: la yanzuru Allahu yawm al-qiyamah ila man jarra izarahu batara. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun yi ittifaki wajen cire shi, amma wanda ya ruwaito hadisin Abu Hurairah ne, yake cewa la yanzuru Allahu yawmal qiyamah, Allah baya kallon rahama, ila man jarra izarahu batara, zuwa ga duk mutumin da ya ja zaninsa ko babban rigarsa ko wandonsa, duk dai abin da namiji yake sawa ya zama ya sanya shi yana jan ƙasa saboda takama, saboda nuna isa, saboda nuna wadata. Maimakon ya je a yanke wandon, sai yana jan shi yana tattake shi, a gyara rigar wai ta zarce ce tana jan ƙasa. Wannan Allah baya kallonsa kallo na rahama. Wannan yana nuna mana addinin Musulunci addini ne na tsafta, addini ne na da'a. Su ko mata sai aka ce su ja zaninsu, zaninsu ya zamanto suna jan shi saboda ya zamanto sun liɓe kafarsu gaba ɗaya. Ummu Salama ta tambaye maza, ta ce mukan biyo ta wajen datti, mukan biyo ta wajen najasa ya manzan Allah. Ya ce yudahiruhu ma ba'dahu, in kun taka najasa da zanin, in kun yi gaba ƙasar wajen ta goge najasa, in kun je ku yi sallah ba sai kun yanke bakin zanin ba. To yanzu Allah ya kawo mu muna da safa, kowa ya yi ƙoƙari ya saya matarsa safar tafiya anguwa. In ba za ta sa safa ba ka ce ba zuwa anguwa. In kuma ta je ta cire aka ga lallanta, to a ba zan faɗa ba ni. Saboda haka jama'a, kowa wandansa ya dawo iya idan sawu, rigarka iya idan sawu. In kuma a'a ba ka son ka yanke ta, to sai ka nannaɗe ta da hannu, ka nannaɗe ta da hannu kamar yadda Abubakar yake yi. Amma haka kawai ka saki wando ko zani ko babbar riga tana jan ƙasa ba ka nannaɗe ta ba, to ba kai ba shiga rahamar Allah a tashin farko, sai mutum ya sha wahala. Allah shi kare mu, Allah ya tsare mu. To shi kenan sai mu bar shi haka, da fatan Allah ya ɗora mu akan daidai. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Iyaye za ka ji suna ce in wani abu kaɗan ya haɗa su ko da ɗa ko da matan shi, za ka ji yana ba ki san ni ba ne ko? Sai har ma yakan gaya ma ɗan, ba ka san ni ba sai in lalata ka, in lalata abin da ka samu.
To ina ji. Ko shi kenan magana na wasu mutane ne saboda kaushin hali wanda aka ce bayi da kyau ɗin nan, idan ɗansu ya musu laifi ko matarsu ta musu laifi, sai su dinga cewa baka sanni ba ne, zan lallata kama na zan ma mugun baki. Ko uwa ka ji tana cewa da zan ɗaga maka nono, kuma saboda wani dalili wanda shari'a ba ta yarda da dalilin ba. To wannan mugun hali ne. Yaran nan namu kullum ba sai mun zauga musu addu'a ba, Allah ya shirya mana suna ci haka muke a nan, kai ma a gidanka haka ya kamata. In yaron ka yi mugun bata maka rai, ka ce to Allah ka shirya mun shi, Allah ka masa albarka, na yafe masa. In ya gyaru kai ne za ka fara jin daɗi, ko ka mutu ya gyaru kai ne farkon jin daɗi, domin zai maka addu'a. To amma idan ya lalace fa kai ne farkon wahala. Kuma ya za a ce la'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humirin na'am, sai ya zama kai kuma la'an yudillallahu bika rajulun wahidun khairun min mene ko sharru dai. Kai dalilin ka yaron ka ya lalace, dalilin ki yaron ki ya lalace, wace irin uwa ce ke? Dan Allah ya ba ku makamin haihuwa, ya ba ku baki, in kun gaya masa yana ji, shikenan kawai sai kai wa ɗanka mugun baki.
To kai sanadiyan ya lalace, to kai ma ka lalace, ba za ka samu rahamar Allah ba. To wanda ya sanadiyar rai ɗaya ta shiryu, ladansa kamar ya rayar da mutanen duniya. To wanda ya dalilin rai ɗaya ta lalace fa? Wanda aka iyaye masu irin wannan mugun hali, masu irin wannan mummunan ɗabi'a su daina yi, don ma Allah yana taimakan mu, baya amsa mana mugun bakin mu akan 'ya'yanmu. Inda ba don haka ba, ai tuni ma 'ya'yan ma sun gama lalace. Shege, matsiyaci, tsinanne, a'a. Allah ya kare mu.